Bismillahirrahmanirrahim. Sumayya, babi na 46. Idanuwansa ya lumshe sannan ya haɗiye wani abu mai tauri da ya tsaya masa a wuya, sanda ya fuskanci kuka take. Ƙaramin tsaki ya ja cikin zuciyarsa yana cewa, ko uban me na yi mata oho. Motsa bakinsa ya da niyyar daka mata tsawa sai kuma ya tuna ita ɗin wace ce wajen Baba. Mai Baba ya gaya masa game da ita? Hannunsa ya dunƙule ya daki ɗaya tafin hannun nasa wanda hakan ya ɗarsa tsoro a ranta. A hankali ya tako zuwa gabanta bai gushe ba sai da ya zo gab da gwiwoyinta sannan ya durƙusa. Ɗaura hannun shi guda ɗaya ya yi saman kujerar gab da inda cinyarta take, sai dai ba su haɗu ba. Ya sake motsa bakinsa zai yi magana aka soma knocking ƙofar. Ɗauke fuskar shi ya yi ya maida ƙofar yana cewa "Yes", wanda hakan ya baiwa mai son shigowar damar buɗewa ya shigo. Ɗaya daga cikin ma'aikatan asibitin ne. Cikin mamakin ganin ogan nasu a haka ya yi saurin cewa "I'm sorry sir", ya juya da niyyar ficewa. Cikin sanyin murya ya ce, "Ba ka da damuwa, ya ake ciki?" Jin haka ya sa shi dawowa yana satar kallon Sumayya, wacce kanta ke ƙasa. Tuntuɓe ya yi da rug ɗin da ke shimfiɗe wajen bai kula ba saboda kallon da yake mata. Da sauri ya ce, "Subhanallah", sannan ya yi hanzarin maida idon shi ga Mustapha. Wata muguwar harara ya watsa masa wacce ta sanya hanjinsa kaɗawa. Ba tun yau ba ya san Murtala mayen mata ne. Ya sha ba shi warning a kan yadda yake zuwa ya tadda shi da mata suna hira, suna ƙyaƙyata dariya. Cikin rawar jiki ya miƙa masa wasu takardu. Ga su yallaɓai, mun gama komai mun ba ta gado an gyara ɗakin tiyata ɗin. Good, kun tabbatar tun jiya bayan isha'i ba ta sake cin komai ba? Eh yallaɓai. Ok, nan da one hour za mu shiga insha Allah. To yallaɓai, ya faɗa yana juyawa. Har ya kai ƙofa Mustapha ya sake tsaida shi. Ban amince ku ba da mijinta ya shiga ɗakin ba ko da ya zo. Sannan ku san yadda za ku yi da sauran patient ɗin da ke jira. Kwashe waɗannan files ɗin ka fita da su. To, ya amsa cikin rawar jiki ya tattare ya fita da su, saboda yadda yake ta faman jifarsa da wani irin kallo. Da idanu ya raka shi har sai da ya ga fitarsa, sannan ya ɗauke idon shi ya sake maidawa kanta, ya kafe ta da su. Da ba sai kin zo ba ma, ko ba ki zo ba dole Baba ya ce yau na zo. Da sauri ta watsa masa idanuwanta waɗanda ke jiƙe da hawaye. Mai yake so ya ce? Biyo shi ta yi? Ciwon da take ji ita shi ya dame ta. Amma dole ta fahimtar da shi don ba za ta lamunci tana ji tana gani ya mata wata fassara ba. Allah ya sawwaƙe. Ai babba ba kai na biyo ba, ban san ka ba bare. Takaici ya turnuƙe ta ta kasa ƙarasawa. Idan ba haka ba ne mai ya kawo ki? Na tambaye ki ba ki amsa ba. Tabbacin maganata tana kan hanya kenan. Banza ta yi da shi tana ɗigar hawaye, yayin da shi kuma ya ci gaba da kallonta, yana nazarinta. Sai a sannan ya lura da hannunta wanda ke zaune saman mararta. Hannun ya bi da kallo sannan ya maida duban shi fuskarta. Tashi ki cire hijabin na duba miki, ya faɗi yana matsawa da baya sannan ya miƙe tsaye. Shiru ta yi masa kamar ba ta ji ba, don ba ta ga dalilin da zai sanya ta cire hijabinta ba. Ransa ya soma ɓaci da shariyarta, abin da bai ƙauna tsawon rayuwarsa. Wanzami dama Hausawa suka ce ba ya son jarfa. Sake matsawa baya ya yi hannayensa zube cikin aljihunsa yana duban ta. Ko kaza Baba ya bani da hannun shi ya ce na kula da ita daga ranar ta fi ƙarfin wulaƙanci ko tozarci a wajena. Kina neman ki hassala ni na yi miki abin da ban yi niyya ba ko? Kada ki yarda raina ya ɓaci. Idan kuwa ba haka ba ba za ki ji da daɗi ba. Kina iya tashi ki tafi idan har ba za ki bari Baban ya san asibitin kuma a wurina kika zo ba. Ki yi ta zama da cutarki. Wannan ba damuwata ba ce. Ya ƙarashe maganar yana ɗaga kafaɗun shi. Hakan ya ba ta ƙwarin gwiwa ta miƙe da hanzari duk da ciwon da take ji na tsikarinta. Ta isa ga jakarta ta tattara kayanta ta maida ciki, cikin hanzari, wanda hakan ya sabbaba mata manta hotunan Muktar guda biyu ƙananu wanda suka zube ta doshi ƙofa abinta. Wata zuciya ta taso masa, tana jin ba ta da kunya kenan. Ita ɗin wacce? Bai manta rashin kunyar da ta yi masa ba ran da ta buge shi, duk don ya ce ta dinga kula. Mai take da shi da take wani ƙunshe-ƙunshe? Taku ɗaya biyu ya isa inda take. Hannun shi ya sanya ya finciko hijabin baki ɗaya ya fidda shi daga jikinta, wanda hakan ya sanya gashin kanta warwarewa baki ɗaya. Dama ɗaure shi kawai ta yi ba tare da ta sanya komai ba. Hakan ya tilasta mata tsayawa cak. Waiwayowa ta yi da niyyar sauke masa magana kwarjininsa ya cika idanuwanta. Mijinki ne, kalaman Malam suka dawo mata. Ita ɗin ba mai tsiwa ko rashin kunya ba ce tun da can baya. Tun daga aurenta daga Muktar zuwa Lukman, ba ta iya kallon tsabar idon wanda ya girme mata ta yi masa rashin kunya. Sai yanzu za ta fara?
A kan ɗan mutumin da ke ƙaunarta, uba a gare ta, babban masoyi, amini ga mahaifinta. Sai ta rintse idanuwa yayin da juyawar tata ta tilastawa Mustapha kau da idanuwansa daga kanta. Siket ne a jikinta da riga 'yan kanti irin masu robar nan, waɗanda suke bin jikin mutum. Gajeren hannu gare ta. Idan ka wulaƙanta Sumayya ka tabbatar wa kanka ni ka wulaƙanta. Maganar Baba ta dawo mishi shi ma kwanyarsa. Dukkaninsu lokaci guda umarnin iyayensu ya yi musu linzami. Lokaci guda ya sauke dukkan wani abu da kowannensu ke ji game da ɗan uwansa a zuciyarsa. Kwanta, ya ce mata. Idanu ta fiddo har sai da ya sake duban ta. Da baya ta koma ta kwanta saman gadon. Janye hijabin da rigarki, ya sake faɗa yana duban wani gurin. Hijabin ta janye amma sai ta kasa janye rigar. Sake waiwayowa ya ga abin da ta yi. Bai ce mata komai ba ya sanya hannun shi ya ɗage rigar. Idanuwanta ta rintse zuciyarta na bugawa. Da sauri ya sake rigar ya koma da baya. Bai iya tuna mata nawa ya yi wa scanning tun daga farawarsa aikin likita kama yau ba. Mata daga nau'in yare, jinsi da ƙasashe daban-daban. Bakin teburinsa ya isa ya soma ƙoƙarin kiran reception ta wayar landline yana tambayar ta, duk wata kina period ɗinki? Eh, ta ba shi amsa murya can ƙasa cikin jin haushi da kunya. When last kika ga period ɗin? Shiru ta yi tana tunani. Aƙalla kusan watanni 2 kenan bai zo mata ba. Wata 2. Taɓa baki ya yi yana mamakin rashin damuwa da kai da har za ka yi wannan watannin ba ka ga al'ada ba kana zaune. Wata nas ce ta shigo wacce aƙalla ta kusa shekara 40. Cikin harshen Nasara da tataccen Ingilishinsa yake gaya mata abin da za ta yi, duka Sumayyar na jin su. Sai a ladabce ta amsa ta ƙarasa inda Sumayyar ke kwance, yayin da shi kuma ya yi lamo cikin kujerarsa, idanuwan shi a lumshe, yana jin yadda wata gajiya da kasala ke saukar masa. Bai sake motsawa ba har nas ɗin ta kammala ta masa bayani, idanuwan shi na a rufe, yana gyaɗa kai. Idanuwa Sumayyar ta fiddo jin tana zancen scanning ɗin da ake ta ƙasa za a yi mata, wanda nas ɗin ba ta iya ba, ƙirjinta ya dinga bugawa. Ta soma ayyanawa a ranta yadda hakan za ta kasance. Sai da ta bayyana bayaninta tsaf sannan ya buɗe idanuwan shi wanda suka sauya launi kaɗan. Ya jawo wata fefa ya yi rubutu ba laifi layi huɗu ya miƙa mata, ya ce ta karɓo masa yanzu yana jira. Karɓa ta yi a ladabce ta fice. Shiru ya ratsa ofis ɗin sai ƙarar AC da ke buso sanyi tare da wani ni'imtaccen ƙamshi da ke gauraye da ofis ɗin. Tana kwance wajen zuciyarta na bugawa. Sauko, ya faɗi yana miƙewa tsaye ya shige toilet. Da hanzari ta sauko ta sanya takalmanta sannan ta ɗauki hijabinta ta nufi ƙofar. Sau uku tana murzawa ta ƙi buɗuwa, dole ta dawo ta zauna. Wanda tana zama nas ɗin ta sake turo ƙofar ta shigo. Saman teburin kawai ta ɗora maganin ta fice. Fitowa ya yi daga toilet ɗin fuskarsa da hannayensa wanda ya nannaɗe hannun 'yar cikin suit ɗinsa jiƙe da lema. Fitowa ya sanye da kayan likitoci ke sanyawa duk sanda za su shiga yin CS, sai dai nashi sun ɗan bambanta, saboda ash ne nasa wanda suke a wanke fes da karin guga muraran a jikinsu. Riga ce iya cinya mai ƙaramin hannu sai dogon wando. Ƙwanƙwasa ƙofar aka soma yi baki ɗayansu suka dubi ƙofar. Yana ƙoƙarin sanya abin hanci ya ce waye? Ranka ya daɗe Dr. Maƙarfi ne, aka faɗa daga waje. Takawa yake zuwa bakin ƙofar yana faɗin, ki koma wancan ɗakin ki ɗauki jakarki. Gida zan wuce me zan yi a ciki? Ta faɗa cikin zafi-zafi. Bai fasa nufar ƙofar ba bai kuma juyo ba ya ce, ba shi na tambaye ki ba, kada ki yarda ya shiga ya gan ki a nan. Cikin ƙunar rai ta miƙe ta ɗauki jakar tata, tana gunguni cikin zuciyarta ta tura ƙofar ta shiga. Sun ɗauki awa 2 kafin suka fito daga CS ɗin. Tana nan zaune, nas ɗin ɗazun ta ƙwanƙwasa ƙofa. Ga shi in ji Yallaɓai. Murmushi ita ma ta yi mata da alama matar na da kirki ta amsa tana faɗin, na gode. Har ta juya za ta fita ta dawo. Am ranki ya daɗe ba don kada na yi shishshigi ba da na tambaye ki. Don Allah matar shi ce ke? Girma tambayar ta yi mata amma sai ta waske tana murmushi. Ƙanwar shi ce. Cikin murmushi ta sake miƙa mata hannu, na ji daɗin haɗuwa da ke. Sunana Nurse Barira. Miƙa mata ita ma ta yi tana murmushi. Amira sakin hannun nata ta yi sannan ta fice tana murnar ganin jinin gidansu Dr. Almustapha. Ledar ta buɗe ƙamshin da ya daki hancinta shi ya tabbatar mata abinci ne. Sai wata ledar wacce tana buɗewa ta ga Always ce a ciki. Idanu ta zaro tana mamakin yacce aka yi ya san tana buƙatar ta. Bata wani tsawaita tunani ba ta dire abincin ta ciri pad ɗinta ta shiga banɗaki ta saka. Ta jefa sauran a jakarta. Gyara zaman hijab ɗinta ta yi sannan ta rataye jakarta ta fice a ofis ɗin.
Rufe laptop ɗin ya yi cikin ɗakin hutawar shi da ke asibitin, bayan ya gama kallon duk abin da ta yi ɗin. Yana iya ganin kowane sashi na asibitin a ɗakin hutawar tashi ta na'urar CCTV kyamara da ke asibitin. Ya dire kwaf ɗin kofin da ya gama sha sannan ya tattara kayan shi ya sauko zuwa ƙasa. Idanu ta shiga rabawa ganin babu motar da ta kawo ta babu alamar ta. Da alama ya gaji da jiran ta kenan ya tafi. Babu mamaki. Tun ƙarfe 9 na safe suke ga shi yanzu har 3 tana gab da yi. Ba ta ga laifin direban ba. Haka kawai ya wani tsare ta bayan ba ta ga amfanin tsare tan da ya yi ba. Hakan ya sanya ta soma takawa a hankali don ta je titi ta samu abin hawa. Gangar jikinta da zuciyarta duka a gajiye. Tana yunƙurin fita mai tsaron ƙofar wanda yake dattijo ne ya ƙaraso cikin girmamawa, fuskarsa ƙunshe da fara'a. Ranki ya daɗe, ai ya tafi ne wanda ya kawo ki. Yallaɓai ya ce ya tafi za ku tafi tare. Ya ce ki tsumaye shi idan kin fito. Murmushi ta yi cikin gajiyawa. Babu komai zan samu abin hawa, ina sauri ne kuma bai kammala abin da yake ba. Ta sake sanya kanta za ta fice. Sai ta kuma jiyo shi yana cewa, ranki ya daɗe ga shi nan ya fito ma ai. Ya tunkaro gate ɗin yana ƙoƙarin buɗe masa. Tilas ta ja birki ta koma da baya ta soma takawa zuwa wajen gate ɗin, saboda yadda idanuwa suka yi mata yawa. Ba ta san me mutanen ke kallo tattare da ita ba haka. Gidan baya ta sanya hannu ta buɗe ta shige, ba tare da ta yi tsammanin a bayan yake zaune ba. Sai da ta rufe ƙofar sannan ta ankara da shi. Yana zaune hakimshe abinsa. Maimakon suit da ke jikinsa ɗazun yanzu shadda ce jikinsa mai gajeren hannu. A tunaninta za su maida ta gida ne, sai ta ga sun canza hanya. Duban shi ta yi tana sake kallon titi. Ba nan ba ce hanyar, ta yi magana tana kallon titin. Sai da ya shaƙi iska sannan ya amsa ta, wacce hanya kenan? Gidanmu mana. Ba ki da abin da za ki koma gidanku ku yi. So kin taho kenan. Idanuwa ta zaro tana kallon shi cikin mamaki. Wannan wacce iriyar magana ce haka, mai hakan ke nufi? Kallon mamaki ta ci gaba da yi masa kafin ta ce ban gane ba. Kawai daga zuwa asibiti sai ka zarce wani gun da ni haka ake yi? Haka Baba ya ce na yi. Idan kuma ni ɗin kwartonki ne sai ki gayan. Ya faɗi yana ɓalla mata harara. Ci gaba ta yi da kallonsa baƙin ciki fal zuciyarta. So yake a yi abin da ba a taɓa yin shi ba cikin tarihi kenan. Idan wani ya fahimta wani ba zai fahimta ba. Wani zai iya ɗauka ita ta kai kanta. Amma ba haka al'ada ta tanadar ba ai. Addini fa mai ya tanadar? Ya maida mata amsa cikin yanayin ko-in-kula. Ba ta haƙura ba dai duk a ƙoƙarinta na fahimtar da shi, duk da yadda ranta ke ɓaci. Ko 'yar tsana ce ai ta yi sallama da mu. Shut up, idan kika sake magana za ki fitar min a mota, ya faɗa cikin hargagi, wanda ya tsorata ta ya sanya ta yin shiru. Kanta ta kwantar jikin kujerar motar. Ba ta fahimci airport suka zo ba sai da motar ta tsaya ya fice yana ba ta umarnin fitowa. Bin sa kawai take jiki a sanyaye baki buɗe. Ƙarar wayarta ta dawo da ita hayyacinta. Lambar Malam ta gani cikin hanzari ta ɗaga. Jirgin naku bai tashi ba ne Sumayya? Cewar Malam ɗin. Mamaki ya cika ta, me kenan? Malam ya sani ne dama? Kamar ya san me yake kai kawo a ranta ya ce, direban Muntari da ya dawo ya sanar mana shi Mustaphan ya ce Abuja za ku wuce. Allah ya tsare hanya, ki riƙe aurenki da kyau mamana, ki yi biyayya. Wallahi mama ban san shi ne ba, ban san tafiya zai yi da ni ba. Ke a kul na sake jin kukanki. Wanne irin shirme ne wannan daga tsokana? To dama me za ki dawo ki yi? Dukka ƙannenki fa kowa ta tafi nata gidan. Amma mama ni kaɗai ce ba a raka ni ba, ban yi muku sallama ba babu. Sallamar me za ki mana? Sannan Abujan baƙuwarki ce da sai an raka ki? Mu kuma ba ga shi muna sallama ba, ki bi mijinki Sumayya ki yi biyayya. Yi na yi bari na bari, ki girmama shi ki tuna waye shi a wajen mahaifinki. Kafin su yi sallama ta wanke mata zuciyarta fes da kyawawan kalamai suka yi sallama. Ba ta ajiye wayar ba sai da ta kira Nafisa ta gaya mata tahowarta. Jin ta fara cika ta da tsokanar amarya ya da biyo miji haka babu ko 'yar rakiya, sai ta zo tsuma amarya wai, sai ta kashe tana kaɗa kai. Tsokana cikin Nafisa ita da Amira tana da yawa. Anty Dije ta sake laluba ta kira ta ta gaya mata. Ba ta damu ba ita ma da jin tahowarta ita da shi, sai ma farin ciki da ya cika ta ta musu addu'ar isowa lafiya, tare da shirin tarbar Sumayyar. Ta yi niyyar kiran Amira amma ta fasa, Sai kawai ta tura mata text ta kashe wayar. Bayan ya gama sallamar direba ya tako a hankali zuwa inda take tsaye, don ba ta san abin yi ba. Wayar shi da ke aljihu ta ɗauki tsuwa, ya laluba ya ciro ta yana duba mai kiran. Su'ad ce. Shafa wajen amsawar ya yi ya ɗaga ya kara a kunnen shi. Mustapha, ina tafe zuwa Abuja a daren yau ba sai gobe ba. Ina son kafin na ƙaraso ka tabbatar ka saki wannan ƙidahumar bagidajiyar yarinyar mai yawo a hijabi. Idan ba haka ba wallahi sai na tashi Abuja. Tsawa ya daka mata cikin matsanancin ɓacin rai tamkar tana gaban shi. Kin manta da waye kike magana? Kin manta waye Almustapha? Ok, na ga alamun kin manta amma ina jiran ki idan kika iso zan tunasar da ke waye Muhammadu Almustapha. Ya datse kiran cikin ɓacin rai, ya zuƙi iska mai zafi yana fesarwa, ya kashe wayar baki ɗaya ya jefa aljihu ya yi gaba. Yana jin lallai wannan karon idan Su'ad ba ta yi wasa ba zai nuna mata ƙaramin hauka ta iya ga inda ake babban. Zai koya mata darasi mai girma. Bin shi ta cike da tsoro da taraddadi haka yake da faɗa, haka yake da saurin hawa, wacce ta kiransa ya ɗugunzuma haka. Baki ta taɓe tana biye da shi, ko ma meye ba sabgarta ba ce. Bayan sun shiga cikin jirgi ba ta sake ganin shi ba, ba ta san inda ya zauna ba, sai da suka sauka. Cikin motocin gidan aka zo ɗaukar su, tana tsaye har ya shiga sannan ita ma ta buɗe ta shiga. A hankali motar ke kutsawa cikin unguwar tasu tana kallo suka wuce ƙofar gidan Anty Dije. Kamar ta yi tsalle ta fita haka take ji, sai dai ba yacce za ta yi, yanzu a ƙarƙashin wani take dole. Ajiyar zuciya ta saki tana sauke numfashi. A yau a kuma wannan lokacin ga ta ta sake dawowa cikin garin, sai dai cikin wani matsayi na daban. Ta dawo cikin garin a matsayin matar wani kuma surukar gidan Baba Furofeso. Wayyo amaryarmu, oyoyo oyoyo. Murmushi ya subuce wa Sumayya da ido take wa Amirar nuni da bayanta. Sam bata ankara ba kara ɗinta kawai take. Ke matar nan ki ji tsoron Allah har an fara sanin daɗin miji ko? Anty ta bani dariya daga zuwa ganin dakta sai kai a yi mai gaba ɗaya ko dai? Bata kai ga ƙarasawa ba ya fito daga cikin motar, wanda hakan ya tilasta mata sanya wa bakinta falasta, sabida kallon da yake jifarta da shi. Magana ce fal cikinta amma tilas ta saita kanta. A ladabce ta ce barka da isowa yaya. Sake mata hannu ko ya faɗi ba tare da ya damu da amsa gaisuwar tata ba. Hannun ta saki tana ɓata fuska ta janye gefe. Kafe ta yi da idanuwa yana mata alama da ta wuce yana yin gaba. Bin sa ta yi a baya Amira ta rufa musu baya. Duk da haka ba ta haƙura ba sai da ta tsaya saitin Sumayyar murya ƙasa-ƙasa. Wannan haɗi ya yi kyau. Allah ka nuna min idanuwan Sa'ad na ga ya za ta yi. Kai tsaye ɓangaren Ummi suka soma shiga. A hankali suke takawa jere da junansu tamkar wasu shaƙiƙan masoya. Su biyun ke zaune a falon Ummi da Mama da alama suna tattauna wani abu ne. Amsa sallamar suka yi kowacce fuskarta a sake, idanun Ummi bisa fuskar shi. Shi ya soma yi wa kansa matsugunni kan ɗaya daga cikin kujerun falon, kafin ta ƙarasa takowa a ladabce zuwa cikin falon, kanta a ƙasa. A kunyace ta ƙarasa Amira na gefenta. Wata kunya da nauyinsu take ji a yanzu, wadda ta ninka ta da. Musamman Ummi wadda dama can ba wani sakewa ko sabo sosai tsakaninsu. Gefe ta zauna ƙasan kafet kanta a ƙasa. Tashi ki koma saman kujera mana. Wacce irin tafiya ce haka Almustapha? Ta tambaye shi tana duban sa. Kanshi ya shafa yana yi wa Ummin magana da idanu zuwa sashin da su Sumayya suke. Ta fuskanci mai yake son faɗi, amma duk da haka ba ta fasa sake magana ba. Babu sanarwa ba komai halan ma baka bar ta ta kintsa ba ka tattago ta ko? In ji Ummi tana ɓata rai, don tuni Amira ta fesa mata yadda ya ɗauko Sumayyar. Cikin salon ba da uzuri ya ce, Ummi umarnin Baba ne. Ɗauke idanuwanta ta yi ta maida kan Sumayyar wacce suke gaisawa da Anty Mama. Cikin murmushi ta soma gaida ta. Ummi ina yini? Lafiya ƙalau ya gajiyar hanya? Alhamdulillahi ta faɗi cikin ranta tana faɗin, wacce gajiya gurin mutumin da ya yi tafiya a jirgi? Anty kun yini lafiya cewar Almustapha yana miƙewa tsaye. Lafiya ƙalau Almustapha, ashe kuna hanya babu sanarwa, bare a yi abin tarbar baƙi. Ƙaramin murmushi kawai ya saki na gefen baki. Bai amsa ba sai ya jefo tambayar, Baba fa? Ya fita yana can suna lissafin gidajen gonar nan. Ok ya faɗa a taƙaice yana takawa zuwa hanyar barin falon. Ko motsawa Sumayyar ba ta yi ba, wanda hakan ya burge Ummi da Anty Mama baki ɗaya. Ta tabbatar da cewa da Sa'ad ce da tuni ta miƙe ta rufa mishi baya. Kada ka rufe sashin idan ka shiga. An jima za mu kawo amaryar, in ji Anty Mama.
Ok kawai ya ce yana ficewa a sashin. Kamar jira Amira take yi ta buga tsalle ta iso gaban Sumayyar. Tashi mu je Namsi. Harara Ummi ta buga mata. Saura ki hana ta sakewa kuma bare ta huta gajiyar da ta kwaso ko? Dariya Amira ta yi yayin da Sumayya ta miƙe ta bi ta, tana murmushi kanta a ƙasa. Hira ce sosai ta ɓarke tsakaninsu, Sumayya kallon Amiran take.
Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko'ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.